Da farko za mu so mu ji sunan ku.
Sunana Hassan Bako, jihar Neja, cikin garin Suleja.
To, a zuwan da kuke a nan ziyara ta kamar karo nawa ne?
Wannan shine karo na ɗaya zuwa na ziyara.
To, ya kuka ga yanayin al'umma da kuma yanayin ita Karbala ɗin?
Gaskiya al'amarin Karbala ba a cewa komai, da abun mamaki. Domin da na zo sai na ga kamar maƙiya ne suka dawo masoya ga baki ɗaya ma duk garin. Domin sai ka ga musamman kaga kamar wanda muka zauna kusa da gidansa, adashi, wasu akwai adashi ma suke in shekara ya yi su ɗan yi hidima ga zuwa wanda suka zo ziyara. Kaga wani ya tara abin da ya tara ya yi, wani kuma mai dukiya ma shi ma zai fitar da dukiyoyinsa ya ciyar da al'umma. Duk inda ka tafi abinci ne da ka ci kyauta.
To, a yanzu kamar ya kake ji a lokacin da ka samu kanka a nan?
Gaskiya ni yadda nake ji, abin da na sa na ji daɗi, na ji farin ciki, sai dai raɗaɗin rashin Imam Hussaini ɗin nan kawai shi yake taɓa ni.
Da farko za mu so mu ji sunan ku.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Umma.
Daga?
Daga Sokoto.
Najeriya.
Najeriya.
A wannan zuwa kamar karo na nawa ne zuwa?
Wannan shine zuwa na na farko wannan ziyarar 40 ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
To, ya kuka ji, ma'ana ya ka samu kanka lokacin da kuka
Lalle muna nuna farin ciki da godiya da sa albarka. Allah shi gwada mana shekara duk mu samu kuɗi da guzurinmu mu zo duk shekara, zamanto al'amari ya kasance tare mu za a yi ne. Sannan muna kuma roƙon Allah, 'yan uwanmu waɗanda suke da hali ba su fa'a tunaninsu ba na dangane su zo, Allah shi taro su su fa'a zuciyarsu su zo su karɓa, su zo su yi 40 na Imam Hussein. Waɗanda kuma ba su da zarafi, Allah shi hore musu arziki su zo su ziyara Imam Hussein.
Ya kuka ga yanayin hidima da su Larabawa suke?
Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi mana arziki wanda za mu taimaka mu zama darasi ga ainihin abubuwan da suka taya mu ma in mun hukuma Najeriya arzikin mu wadata ya zama tun mu kama yadda suke yi, saboda akwai sadaukarsuwa gaba ɗaya al'amuran su sun aje komi illai kawai suna sadaukarsuwa.
Da farko za mu so mu ji sunan malami.
A sunana Abba Sistani, amma kamar a cikin garinmu haka akan kira ni Abba.
Daga ina kenan?
Mun zo daga Taraba ne, Ɗanaca, Najeriya.
Wannan zuwa karo na nawa ne zuwa?
Wannan shine karo na farko da na fara zuwa wannan guri.
Amma ya kuka ji yanayin shigowa?
Alhamdulillah, gaskiya masha Allah. Wani abun farin ciki ne da ya bani mamaki shine ban taɓa tsammanin baƙin fata yana da farin jini ba ma sai da na zo nan. Albarkacin Imam Hussein ya sa wallahi ba wani jinsi da ya kai baƙin fata farin jini a wannan guri. Kana tafiya wannan ya rungume ka, wannan ya ce zai ɗauki hoto da kai. Wannan abun al'ajabi ne. Ni kaina wannan abu shi sai da ya sa na zubar da hawaye. Yanda wasu gurare nake ga baƙaƙen fata ana musu wulaƙanci, amma dalilin albarkacin Imam Hussein an ganka daga nesa sai zama cewar wani abun farin ciki ne ga duk wanda ya ganka, daga wanda zai iya nuna ka sai wanda zai ce zai ɗauki hoto daga ko kuma kawai da ka ji an rungume ka. Wannan abun gaskiya alhamdulillah, mun ci arzikin Malam Zakzaky da ya nuna mana wannan tafarki. Muna godiya ga malam, Allah ta'ala ya kara mai lafiya. Masha Allah.
Me za ku ci dangane wannan ba su samu shigowa ba?
A gaskiya wannan abin takaici ne ga duk wanda bai samu zuwa wannan mahalli ba. Sai dai mu ce muna musu addu'a, Allah ta'ala ya hore musu su ziyarci Imam. Duk abin da za a gaya maka a wannan guri wallahi sai ka zo, dan ba abin da za a gaya maka ya isar ma da abin da yake gurin nan. Babu momarin ɗin ƙwaƙwalwa da zai ɗauki abin da yake gurin nan gaskiya. Sai dai kawai mu yi wa fata yan uwa, Allah ta'ala ya musu buɗe, ya zama cewar kowa ya samu sauke wannan nauyi da yake kansa. Masha Allah. Madalla, ni ma ina godiya.